Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Haƙiƙa akwai wasu mutane da ba za su gushe ba wajen kawo shubuhohi a cikin addini domin su jefa shakku a zukatan jahilai. Gaskiya ne cewa Larabawa suna da al'adar ƙabilanci, amma mu sani cewa ƙabilanci yana daga cikin abubuwan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi yaƙi da su a cikin da'awarsa. Haka zalika manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, ya ce a cikin huɗubar bankwana: "Ya ku mutane, Ubangijinku ɗaya ne kuma ubanku Annabi Adam ɗaya ne, babu fifiko ga Balarabe akan wanda ba Balarabe ba, kuma babu fifiko ga wanda ba Balarabe ba akan Balarabe, haka kuma babu fifiko ga fari akan baƙi, kuma babu fifiko ga baƙi akan fari, sai dai da tsoron Allah da taƙawa." Musnad Ahmad. Haka kuma a cikin Alƙur'ani mai girma, Allah Maɗaukakin Sarki yana cewa, ma'ana wato ya ku mutane, lalle ne mun halicce ku daga namiji da mace, kuma mun sanya ku al'umma da ƙabilu domin ku san juna. Lalle mafi daraja a cikinku a gurin Allah shine mafi tsoron Allah. Suratul Hujurat aya ta 13. Saboda haka ko da Larabawa a yau sun yi ƙabilanci, to sun saɓa wa koyarwar Musulunci, kuma hakan ba shine ma'auni ba, domin an umarce mu da mu biyayya ga Annabi, ba wai mu bi Larabawa kawai ba. Addinin Musulunci ya yi yaƙi da ƙabilanci a fili a cikin koyarwarsa, kuma akwai yaƙinin cewa sahabbai, waɗanda su ne musulmi na farko, su ne suka fi kowa koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Babu wanda zai zo a yau ya ce ba su yi aiki da koyarwar da Annabi ya ɗora su a kai ba. Su ne suka ɗaga tutar wannan addinin, suka yi aiki tuƙuru har ya iso gare mu. Amma abin takaici, sai a samu wani da ba shi da cikakken ilimin ya zo yana ƙalubalantar su, har ma yana tuhumar su da rashin bin koyarwar Annabi. Wasu har suna cewa bayan wafatin Annabi sallallahu alaihi wasallam ƙabilanci ne yasa Sayyidina Bilal ya bar Makka, alhali wannan magana ba ta da tushe mai ƙarfi. Ya kamata waɗanda ba su da ilimin addini su guji yin magana akan abin da ba su sani ba. Wannan ne yasa babban malami Sheikh Muhammad Nazifi Inuwa ya yi bayani mai gamsarwa domin warware wannan shubha ga mai neman gaskiya. Mu saurari bayaninsa domin mu amfana.
To me yasa babu hadisi ko ɗaya na Bilal a cikin littattafan hadisi? Sannan ko me yasa Bilal ya bar Madina? Annabi yana barin duniya shi ma ya gudu ya bar Madina. Sai suka ba kansu amsa, suka ce abin da yasa saboda shi baƙar fata ne. Kun ga suke zargi? Tun farko Annabi suke son su zarga, amma sai suka ki, sai suka ce a sahabbansa ne suka nuna masa kabilanci. Wai da Annabi ya bar duniya sai ga ana neman za a kashe shi, shine sai ya gudu. Ko ba haka yake ba? In ba ka da ilimi ya za ka warware wannan matsalar? Abin da yake a tarihance, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bar duniya, ya yi wafati. Bilal ya ce ba zai ƙara kiran sallah ba. Mutum ɗaya nake wa kiran sallah ya koma ga Allah, wala ba zan ƙara kowa ba. Sai na Bakar shi ne ya yanta shi, shi ne maulahul ni'ima, ya ce ka yi min kiran sallah, ya ce ba zan ba. Ya ce la utiq, ka hau kan mumbari, mumbarin da Annabi yake hawa kai, in kiran sallah dago kai na gaban gaban zan Allah ba zan iya ba. Yace sai na ji, ya ce sai da kansa ya faɗa, ya ce sai na ji Madina ta yi min zafi, ba zan iya zaman Madina ba, babu Annabi a cikin ta. Sai ya haɗa kayansa ya ce shi zai koma Sham ne. Abubakar ikirawo shi ya ce an shiduka Allah wa hurmati wa haqqi illa jalast, ina gama ka da girman Allah da matsayin da nake da shi, matsayina na halifan musulmi, matsayina na wanda na yanta ka, ka zauna. Ice ba zan yi ba. Ice ka dubi Allah kai, ice to amma da kanka ba zan ƙara ba. Shine ya dinga wa Abubakar kiran sallah har Abubakar ya koma ga Allah. Sai na Umar ya zama halifa. Sai ce na gama fa. Sai ce kai ni ma kai min. Ya ce wallahi da kansa da daina ko ma Madina ma ba zan iya zama ba. Sai ya haɗa kayansa sai ya koma Sham, ya je ya rasu a can. Sun ce ya rasu a Babu Saghir ko a Dariya ko a Halab, ko sun faɗi dai gurare inda ya rasu. Waye kore shi? Yana can kawai sai ya ji shauƙi ya kama shi na ina son na dawo, cewa ima mafarki na yi, kuma in ƙarshen duniya ya zo, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa mafarkin mutumin kirki in ƙarshen duniya ya zo zai wahala ka ga wani abu bai zama haka ba. Yace kawai sai mafarki ya ga Annabi. Annabi ya ce ya Bilal hajartana, Ka ƙaurace mana. Ice garin Allah ina waye kwa haɗa kayansa sai Madina. Yana towa ina towa, bai iya iso Madina. Kun san tafiya kwana 30 ce. Ice ya iso Madina kafin asalatu, sai ya zarce masallacin Annabi tunda ba shi da gida a Madina. Asalatu tana yi sai ya kwalla kiran sallah, sahabbai suka dinga barkuwa a guje, sun jiyo tsohon sautin da suka saba ji. Aka zo aka yi ta kuka, aka tuna da kiran sallah ma da ƙyar ya ƙarasa shi. Su kuma 'yan Shi'a sai suka ce Nana Fatima ce ta sa shi. Da ya fara kiran sallah sai ta suma, da ta suma sai yanke kiran sallah, ya zaci ta mutu. Wannan ruwaya ba sahihiya ba ce, ruwaya su ce, amma dai ruwaya sahihiya ya zo ya ƙarasa kiran sallah ya yi kuka, sahabbai su ma sun yi kuka. Bayan ya ɗan kwanakinsa sannan ya ƙara komawa. Kun ga ba ni ya kore shi ba. Hadisai da suka ce a matsayin hidimar da iwa manzon Allah ya kamata a ce shi ma ina cikin yan aljanna, me yasa annabi bai ce shi dan aljanna bane? Kun ga wa ake tuhuma? Hatta cewa wani dan aljanna ne, wani dan aljanna ne, annabi zaɓe yake yi. Ba san cewar annabi baya cewa kai dan aljanna bane illa bi amrin min albari jalla wala, sai Allah ne ya ce a cewa wani dan aljanna ne. Shi yasa ya ce Abubakar fil janna, Umar fil janna, Uthman fil janna, Ali fil janna. Sannan ya kirgo su sahabbai guda 10, ya ce da yan aljanna ne. Ba su kaɗai bane waɗannan ruwaya ta zo da su, amma akwai wasu kuma wanda su ma yan aljanna ne. Sannan akwai wani ba ce da su yan aljanna bane, amma an ce wanda ya aiki kaza dan aljanna ne, kuma sun yi aikin. Suna ciki ko ba sa ciki? So Bilal kafin ma a ce da wani shi dan aljanna ne, shi aka fara yi wa albishir. Duk wannan manyan sabon kafin a ce su yin aljanna ne, a ruwaya shi aka fara cewa. Annabi cewa i da shi, gaya min, akhbirni arja amalin amiltahu, gaya min aikin da ka fi tsammani Allah ya karɓa cikin ayyukanka. Fa inni sami'tu daffana alaika bayna yadayya fil janna, na ji takun takalminka das das a gabana a gidan aljanna. Albishir ne ko ba albishir bane? Ya ji ma taku waɗannan cewa aka ku yan aljanna ne, ya basu je sun shiga ba. Shi ko wannan an ce an jiyo takun takalminsa ma a gidan aljanna. Albishir ne ko ba albishir bane? Albishir ne. Sannan kuma ta fuskar ruwaya, masana hadisi sun ruwai kafin wannan ma dai tukuna, sahabbai nawa ne na manzon Allah wanda ma ba a san sunansu ba? Su ma kabilancin aka yi musu. Duk sahabban manzon Allah gaba ɗayansu duk kun san sunansu? Inda aka tattara sunan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai cikin kutubut tarajum. Za ku duba Asadul Ghaba, Ma'rifatus Sahaba, at-Tamyiz, al-Isaba fi Tamyiz Sahaba, irin su Tabaqatul Kubra, irin su Siyar A'lamin Nubala, irin manya-manyan littattafai da aka yi rubuta tarjama farawa daga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam zuwa ga sahabbansa. Su ma sahabban ai ba duka bane, don ko sahabban da annabi suka rako shi aikin hajin ƙarshe su 100,000 ne da 20,000 da wani abu. Waɗannan littattafan da sun tattara sunayensu. Ko a aikin hajin nan na je wani tanti zan yi wani wa'azi, sai na kawo sunan wani sahabi. Akwai wani malami yake cewa wannan sahabin annabi ne. Na ce ƙwarai kuwa. To da yake kun san zamani ne, sai ya tambaye Sheikh Google. Ya tambaye Sheikh Google, ya ce wai da Allah wannan sahabi ne? Sheikh Google ya ce akwai shi mana, shi ne wani, shi ne wani. Ya gaya masa. Muna cikin abin nan, bayan mun gama na kama hannunsa na ce yanzu na ce maka sahabin annabi ne, sannan sai ka tambaye Sheikh Google. Da ni da Google waye ba gaskiya? Ni ba na gaya maka wane ya ce ya ji ga wane, wane ya ce ya ji ga wane, wane kuma ice wane ya ji, sannan shi wane ya ce manzon Allah ya ce. Shi wannan sahabin sunansa Nubaisha. Annabi ne ya canja masa suna ya sa masa Nubaishatul Khairi. To suna nan ire-iren su da yawa sahabbai wanda ba a san sunansu ba, kuma su ma sahabban manzon Allah ne. Su ma kabilanci aka yi aka rubuta sunayensu. To za ga Bilal a cikin littattafan hadisai akwai hadisansa sama da guda 40. Kuma a cikin sahabban manzon Allah akwai mukthiruna, akwai muqillun. Wannan ka'ida ce a wajen malaman hadisi, sun san wannan. Akwai masu yawan hadisi, akwai wanda ba sa yawaita hadisi. Wasu ma ba su da lokacin da za su tsaya su ruwaici hadisi, sun tafi wani abu. Irin su Khalid, hadisansa guda nawa ne? Amma duk inda ka je ana magana, in dai akan yaƙi ne don ɗaukaka addinin musulunci, za a cewa Khalid, har annabi ya bashi suna Saifullahi Maslul. Amma hadisansa ƙwaya nawa ne? Shi kansa Bilal din ya fi shi hadisai.
Amma hadisansa guda 40 ne. Imam Bukhari ya yi tafarrudi da guda biyu, Imam Muslim ya yi tafarrudi da guda ɗaya, sannan sun yi ittifaki a guda ɗaya. Nawa kenan? Hudu suna cikin Sahih Bukhari da Muslim, sannan kuma ragowar akwai su a cikin wasu hadisan, wasu littattafan hadisan da an kakkawo su. Kaga ba za ka ce wannan wanda bai san wannan ban aka kawo masa wannan shubar ya zai warware ta? Kamar shubar wanda zai zo ya ce maka tunda Allah ya ce ma farratna fil kitabi min shay, Allah ya ce fa bi ayyi hadithin ba'dahu yu'minun, bayan Qur'ani da wanda zancen za su yi imani? Sai a ce da kai to ina ruwanka da Bukhari, ina ruwanka da Muslim, ina ruwanka da kaza, duk a tutture maka waɗannan gabaki ɗaya. An gaya maka wani abun ka ce ƙwarai kuwa, tunda baka zuwa makaranta, baka zauna da malaman da za su zo su kaya. Shi yasa malamai suke cewa abin da ake buƙata a wannan zamanin, muna buƙatar tasfiya wa tarbiya. Malam Albani al-Muhaddith wanda ya rasu, mai silsila, mai sifatin sala, ya rubuta wata risala sunanta at-tasfiya wa tarbiya, kamar abin da suke cewa at-takhliyatu qabla at-tahliya. Yanzu in aka yi maka dinki sabo, aka baka turare, aka maka sabulu, kuma kai satin ka ɗaya baka yi wanka ba, wannan kayan kuma ake so ka sa, ya kamata ka yi? Za ka yi wanka ko? Ka cire na jikinka, ka gyara jikinka kai sannan sai ka sa. To in kai sati baka yi wanka ba, aka baka sababbin kaya da turare da komai, ka je ka zuba su aka fesa turare, wani irin wari za ka fitar? Ko shi ne suke cewa da shi at-takhliya qabla at-tahliya. Abinci aka kawo lafiyayye, amma kana jin bayan gida, zama za ka ci abincin a haka? Ya kamata ka yi? Ka zaga tukuna, sai ka fi jin daɗin wannan abincin. Shine suke cewa da shi at-takhliya qabla at-tahliya. A fara zubar da mara kyau sannan a sa mai kyau. In motarka ta buƙaci a yi mata juye, za a yi mata sabis. In ka siyo sabon baƙin mai, akan wancan kake ɗora ko zubar da wancan ake? Sai an zubar da tsohon sannan sai a zuba sabon. To shine ake buƙatar tasfiya wa tarbiya. Ana buƙatar mutane yanzu a yi musu sabis, a yi musu garan bawul, sannan sai a ɗora su akan abin da ake so a ɗora su na addini. Ko babu inda za ka samu wannan gurin inda ake wannan sai ka je majalisul ilmi, gurin da Abu Huraira radiyallahu anhu yake cewa da sa ya zo ya tarar bayan ficewar annabi ne, ya shiga kasuwa, ya ce na gan ku ana ta hidima a kasuwa, ku yi sauri, gashi can a masallacin manzo Allah ana raba gadansa, ko da ba ka da gado ka je kallo. Aka dinga gudu, a daman ya bar wani abu ne, ana ta gudu, aka zo aka cika a masallaci, ya biyo bayan su shi ma a guje. Aka ga ba a ga komai ba. Suka ce Abu Hurairah, da girman ka kuma ka ce mana ana raba gadon annabi. Ya ce ba ga malam ina karantarwa ba, shi ne gadon annabi. Al'ulama lam yuwarrithu dinaran wala dirhaman, innama warrathu ilma. Ba su bar gadon zinare ba, su Garba gadon azurfa ba, abinda suka bari ilimi. Shi sa za ku ga wannan al'umma ce, al'umma ce ta ilimi, ummatu ikra. Allah da aka ce ka san Allah, cewa aka yi fa'alam, sai aka ce annahu la ilaha illallah. Fa'alam aka ce, in dai kana son ka san Allah sai ta hanyar ilimi. Duk da akwai wata nazariya ta wani da ake cewa da shi Hayyu ibn Yaqazan. Ku yi haƙuri, kun san malamin makarantar islamiyya ne ni, ina taimako abubuwa, ina so nake na ɗan baku abubuwa da yawa tunda ɗan haɗuwa ce ta gaggawa. Akwai littafi da ake cewa da shi Hayyu ibn Yaqazan. Shi Hayyu ibn Yaqazan wata nazariya ce ta mutanen da su ba su yadda da samuwar kowane addini ba. Sau da haka suna ganin Allah da ake bauta masa, ko babu annabawa, babu littattafan da aka sauka annaba, za a san Allah. To an samu wani mutum wai da a wata jazira aka same shi. Duk 'yan boko ya kamata a ce sun san wannan littafin, akwai na Turanci, akwai na Larabci. Shi mutumin kawai ya zo ne from nowhere. Kun san from nowhere? Wai ba kawai shi haka izo, kawai faɗowa yi sudufa, kawai haka ya gan shi tsiduk. Da kai ina kake? Ce ni ma ban sani ba. Ina za ka je? Ce shi ma bai sani ba.
Me za ka yi? Ce oho. Ya kai aka same shi? Kawai wata jazira ce kawai aka ga mutum bil ya bullo. Ya ta rayuwa cikin dabbobi, su suka ba shi abinci, barewa ce ta shayar da shi, sannan ya zama abokan zakoki, ya yi wane ne, bai iya hau maganarsa da duk ɗabi'unsa na dabbobi ne. Dabbar da ta goya shi ita ce ta mutu. Sai yake ta son ya gane me mutuwa ma. Ya je fata-fata da jikinta don ya gano ina abin da yake sa ta motsi yake, bai gani ba.